Yayin da aka shiga kwana na 25 da fara yaƙin Gabas ta Tsakiya, Amurka da Iran sun yi barazanar tsananta rikicin da ke tsakaninsu ta hanyar kai hare-hare kan tashoshin makamashi da na albarkatun ruwa. Rikicin ya ɗau sabon salo bayan wani harin haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan babbar tashar makamashin iskar gas ɗin Iran a ranar 18 ga wannan watan, lamarin da ya sanya Tehran ta mayar da mummunan martani ta hanyar kai farmaki cibiyar safarar iskar mafi girma a duniya da ke lardin Ras Laffan na ƙasar Qatar. Kazalika wasu kuramen jirgin yaƙi da aka harba daga Iran a makon jiya sun yi ruwan wuta kan wata cibiyar safarar albarkatun ruwa da ke Bahrain, wadda ke samar da kaso 95 na albarkatun ruwa ga miliyoyin al'ummomi a yankin Gulf. Sai dai toshe mashigar ruwan Hormuz ga wani rukunin jiragen dakon mai da dakarun juyin juya halin Iran ke ci gaba da yi, da ma hare-haren ramuwar gayya da ƙasar ke kaiwa muhimman wurare a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, ya ƙara fito a fili da tasirin wannan rikici kan tattalin arzikin duniya. Da yammacin wannan Litinin ne wa'adin da Trump ya baiwa Iran na ta sake buɗe mashigar Hormuz ko kuma ta fuskanci mummunan hare-hare kan ɓangaren wutar lantarki ke cika. Majalisar Tsaron Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yaɗa a kafar gwamnati a wannan Litinin cewa a shirye take ta killace yankin da nahiyoyi muddin aka kai mata hari. A cikin wani saƙo da ya karaɗe kafafen yaɗa labaran gwamnati, Majalisar Tsaron Iran ta ce duk wani yunƙuri na kai hari kan gaɓar ruwa ko tsibirinmu to ba shakka zai haifar da martanin soji da zai kai ga toshe hanyoyin shiga ruwa da waɗanda ke sada ƙasashen yankin Gulf. A cikin shekarar 2025 da ta gabata aka kafa Majalisar Tsaron ƙasar biyo bayan yaƙin kwanaki 12 da Iran da ta gwabza da Isra'ila. Aƙalla Falasɗinawa uku suka mutu, wasu da dama suka jigata biyo bayan harba wani makami mai linzami da Iran ta yi a yankin yammacin gaɓar kogin Jordan, wanda ya shafi wani wurin gyaran jiki, kamar yadda hukumomin Falasɗinu suka tabbatar. Rundunar Sojin Isra'ila ta ce Iran ta yi amfani da makami mai linzami wajen kai wa garin Beit Awan da ke yammacin gaɓar kogin Jordan hari. To sai dai hukumomin Falasɗinu sun ɗora alhakin a kan Isra'ila da ke tare makaman da Iran ɗin ke harbawa. A cewar magajin garin na Beit Awa, gidan gyaran jikin da harin ya ritsa da shi na cike ne da mata masu shirye-shiryen bikin sallar Idi a daidai lokacin da aka kawo ƙarshen azumin watan Ramadan shekarar nan. Wannan dai ne hari mafi muni da aka kai wa Falasɗinawa tun bayan soma yaƙin a cikin watan da ya gabata. Wani kamfanin man Qatar ya ce ruwan makaman linzami da Iran ke harbawa sun yi sanadiyyar tashin gobara tare da haifar da hasara mara misaltuwa a wasu kamfanonin iskar gas tun da sanyin safiyar yau Alhamis, biyo bayan makamancinsa da ta kai a jiya Laraba, wanda ya sanadiyyar lalata wani kamfanin safarar iskar gas. Bayanai na cewa ko a daren jiya Laraba wani ƙazamin hari ya shafe makeken jiragen ruwa da ke kan hanya mai nisan mil 11 daga birnin Khor da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa